Labarin rayuwar Ramadan mai taken Na Shiga Soyayya, kashi na 11. Zainab ta ce, "Assalamu alaikum." Kafin nan Mansur da Kabir ne a mota. Mansur ya ce, "Yauwa, duba min mu gani a wayanka, yaushe ne wasan Madrid?" Kabir zai murmushi ya ce, "Jimin tsokana fa, don kaga kuna karɓan tebur kuna ta ba mutane kaya shine kake wani ce min na duba ma na wayarka, ka duba mana. Ka guji haɗuwarmu da ku, domin ka guji haɗuwarmu da ku." Mansur zai yi dariya. Da kai ɗan Spain ne ma, da shine za ka yi tunanin haɗuwarmu da kai. Tim ɗinka Manchester ma ba su zuwa Champions League suke ba, balle ma mu haɗu. Gashi kai ma ka tsani Barcelona. Kabir zai ce, "Shikenan, ka na Manchester, ka na Manchester ko? Allah ya kai mu, haɗuwarmu da ku ba za ta muku kyau ba." Kabir zai duba wayansa bai gani ba, ya laluɓa ko ina sai ya ji shiru. Kabir zai ce, "Mansur, na manta wayana fa. Ina ga a gida na manta ta." Mansur zai ce, "Haba, to ba sai mu juya ba? Juya motar mu koma." Yana faɗin haka, kiran Zainab ɗin zai faɗo wayansa. Mansur zai ce, "Sabon namba." Kabir zai ce, "Ɗauka mana." Mansur zai ce, "Ni fa ina tsoron ɗaukar sabon namba." Kabir zai ce, "Sai ka ce wani celebrity, idan ba za ka ɗauka ba, ka bani." Mansur zai ɗaga wayan. Bayan Zainab ta yi sallama, Mansur ya ce, "Kai, mace ce fa?" Kabir zai ce, "A haba, ba ni ita na ji ko wace ce." Mansur zai miƙa masa. Zainab za ta ƙara sallama. "Assalamu alaikum." Kabir zai ce, "Wa amin alaikum salam." Zainab za ta ce, "Yaya Mansur, Yaya Kabir ne ya manta wayansa a gida, kuma muna so idan kuka dawo ɗaukar wayan za ku kai mu gidan wata ƙawarmu ba ta da lafiya, mahaifiyarta ba ta da lafiya." Kabir zai ce, "To babu damuwa, mu ma ga mu nan dawowa." Mansur zai kalli Kabir bayan ya yanke wayan. Mansur, "Wace ce?" Kabir zai ce, "Aisha ce, wai idan mun zo ɗaukar wayana za mu kai su wajen ƙawarsu." Mansur zai ce, "Muryar Aisha ne haka ya canza? Na ga kuma kamar sabon namba. Aisha ba, na ji kuma ba muryar Aisha ba ne, ko dai ta layin ƙawarta ne ta kira." Kabir zai ce, "Anya kuwa kana ga Aisha za ta rasa kati a wayanta ne? Wataƙila sabon layi ta siya." Mansur, "To bari dai mu gani, bari dai mu je ɗin." Za su je su same su a gate suna jiran isowarsu. Kabir bayan ya faka da mota, irin wannan zuwa anguwa na gaggawa haka, anya lafiya? Maganar da Zainab ya yi don ita da ita yake kallo. Aisha za ta amsa, "Mahaifiyar ƙawarmu ce ba ta da lafiya, muna so idan za ku wuce daga nan ku ajiye mu." Mansur zai ce, "Ku shiga." Za su shiga motar, suna baya, Kabir na jan mota, Mansur a gaba. Zainab za ta miƙa ma Kabir wayansa. Mansur zai ga dice ɗin da ke jikin hannunta, zai bi hannun da kallo. Kabir yana tuƙi, Mansur zai karɓa wayan. Bayan sun isa ƙofar gidan, Aisha za ta ce, "Ya kamata kuma ku zo mu je mu duba mara lafiya." Mansur zai ce, "Kai, kai ina, muna sauri, idan kun je ku gaida momin nata." Zainab za ta ce, "A'a, ya kamata kam mu je domin hakan zai ƙara mana danƙon zumunci a tsakaninmu." Kabir zai ce, "Kuma fa haka ne. Mansur, mu je." Mansur zai ce, "To babu damuwa, mu shiga." Matan za su fara shiga su yi sallama, daga baya su ma mazan su Kabir ɗin su iso. Maman Khadija tana ɗaki. Khadija za ta tare su a falo. "Barkanku da zuwa." Za su gaishe ta. "Ya mai jikin?" Khadija, "Jiki da sauƙi yanzu, alhamdulillah. Bari ma na manta, bari ma na mata magana ta fito falo." Kabir zai ce, "Masha Allah." Khadija za ta ɗaga fuskarta ta kalli Kabir, tabbas gayan ya mata kyau. Bayan ta kama hanyar ɗakin, ta ƙara tsayawa, ta juya ta ƙara kallon fuskar Kabir. Za ta je ta kira mamanta. Bayan ta zo sun gaishe ta, su Kabir za su tafi. Maman za ta koma ɗaki ta bar su su biyu a falo. Khadija za ta zo kusa da Aisha. Khadija ta ce, "Dan Allah waye ne wancan mai farin kayan nan?" Aisha ta ce, "Yayana ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Sunansa Kabir." Zainab ta ce, "Daman Kabir mamanku ɗaya, babanku ɗaya?" Aisha za ta ce, "Eh." Khadija, tabbas tun da nake, Khadija za ta ce, "Tun da nake a duniya ban taɓa jin son wani ɗa namiji ya shiga zuciyana kamar yadda son shi ya shiga ba a cikin ƙanƙanin lokaci. Gaskiya Aisha na kamu." To fa, a gaban Zainab Khadija ta ce tana son Kabir. Shin Zainab za ta yi nasara ko Khadija za ta samu soyayyar Kabir? To fa, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan labarin domin ganin cikakken da za ta faru. Marubucin labarin.